Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muka ɗauko shi ake yi domin warware matsaloli da ake samu tsakanin zamantakewa ta ma'aurata da kuma zamantakewa waɗanda take haɗawa tsakanin ma'auratan da kuma al'umma. Hanyoyi ake fitarwa waɗanda za a bi bisa koyarwar addinin Musulunci ba tare da cutar da kowane ɓangare ba. Malama Fatima Nabulsi Bako mai faru, wato malama ta sallah, ita ke bayani akan hanyoyin da za a bi bisa koyarwar addinin Musulunci. A wannan lokaci za ta yi sallama a gare ku kafin mu ɗora a cikin shirin. Malama, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aka waɗanda suka bibiye mu a makon da ya gabata, kun ji yadda aka tattauna musamman hanyar da mutum zai ba da gudunmawarsa wajen ganin ya gyara ko kyautata tarbiyyar iyayen da suke da ƙarancin tarbiyyar da ma 'ya'yansu, musamman waɗanda wato idan zama ya riga ya haɗa su. Kun ji mutanen da kwata-kwata ma zama ko alaƙa bata cancanta ka haɗa da su ba. To malama, abin da ke faruwa a yanzu, akwai waɗanda kuma za ki ga su iyayen suna da gurɓatacciyar tarbiyyar, sannan wato ba sa sai su dinga goyon bayan 'ya'yansu akan abin da suke yi mara kyau.
Na gane.
To idan ya kasance mutum kuma ya samu irin wannan, ta ya zai ɓullo al'amura? Mu fara ta ɓangaren su kansu iyayen kafin mu zo ga 'ya'yan.
To, To shike. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala murshida lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'ad, yan uwa gaba ɗaya masu kallon mu na duk inda kuke, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alaihi salam wa rahmatullah.
To Malam Abubakar, ka yi tambaya idan aka samu, idan iyaye suka kai suka ƙi, ma'ana aka samu wanda ba sa suke goyon bayan su kenan ko?
Akan abin da suke yi mara kyau.
Akan abin da suke mara kyau. To za mu fara da gaskiya, wato da yawa in ka ga mummunan abu, to babu shakka ka bibiyi abin nan a hankali. Idan ba an samu sakacin tarbiyya ba, to akwai munanan abokai.
Na'am.
Na farko, su dai iyaye sun sani abu ɗaya ne wanda Allah ya ba su wani amana a kai, amma za ka samu wani sakaci da yake faruwa. Akwai son zuciya, akwai kwaɗayi, akwai hange, akwai ƙarya, akwai yaudara, akwai waɗansu wato gasanni na munana gaba ɗaya.
Na'am.
Abin da ya sa ambaci wa'innan abu kashi-kashi. Na farko, za ka ga iyaye wai da ɗa, wai ƙoƙari ake yaro ya zo da babur dalle ne, wato baban abokinsa ne ya sai masa.
Na'am.
Ko a gan shi da wata ma abar hawa ko wani abu mai tsada. Da an tambaya an ce idan aka samu uwa ce gurɓatacciya, uban na cewa wato sai ka ai wane ya saba, har ƙarya za ta yi wajen ta ceci ɗanta.
Na'am.
Ai ka san su gidan na kyauta ba wani abu ne a gunsu, ai kaza ta ba ta bari ma uban ya kai ƙoƙarin bincike in ji ta ina isamu, ko wani wansa zakakuri a ciki, duk sai a bi a tumbala ma in wan ya zama ba ɗakin su ɗaya ba. Hasada ce da baƙin ciki, Allah ya ɗauka ka da masu ƙaunarka, Allah sai kiga da an bi a ƙarshe sai a samu ‘ya'yan nan da cewa wannan kaya da yake alfaharin an bashi ko yake faɗa sato shi yayi. Ko kuma ya haɗu da yaron da yake sata sun haɗu.
Na'am.
To da haka iyaye irin na masu goyon bayan su na farko, idan a cikin unguwa Allah ya ku da su, wajibin mutan unguwa ne su miƙe da fannin abin nan guda uku. Na ɗaya, idan an ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Idan mutum ya ga wani abu wanda yake cewa mummuna ana aikata shi, ana zuwa da yara, ana shiga da kaya gida, yara suna baccin rana, an ba su ko soro ko ɗakin wata ba shashashan uwar su ta baccin rana da dare su fita, ba wani sai su zuwa je su kama kama abin su, ko kuma a ga sun zo an ba su wani gu su wani kango su yanka dabbobi su ci wai ana gani. To wanda yake canji da hannunsa ya je ya sanar da hukuma. Shine falyughayyirhu bi yadihi, ba ka je ka ba ka balla ka ba, hukuma ce mai wannan ƙarfin wannan iko.
Na'am.
Za a yi wancan magana da muka taba, za a sanar da hukuma. Lallai ne har gidan ya halatta a yi tunansa, ba babu laifi. Domin gyara ne, marar aminkum munkaran, kaga abin ki.
An zo an shiga da kaya ana fita da su, mutane na baka gane wasu kamanni na shiga suna fita, ba a fahimce su ba.
Mm.
Sai a yi. Idan ba ka da ikon saduwa da hukuma, to kana da ƙarfin faɗa aji, samu wanda ya isa daga ciki ku haɗu aje a yi musu nasiha.
Mm.
A faɗa, a yi wa'azantarwa, a musu gargaɗi, a ƙi.
Mm.
Idan duka waɗannan biyun ba ka ƙarfi, to ka ƙi kai da zuciyarka. In an baka abin ka ƙi karɓa, in ka gan shi ka ɗaure ma fuska, shi ne za ka yi wannan.
Mm.
To waɗannan abubuwa an gansu matakai ke na ɓangare na addinin musulunci ya ce, a kuma a tsarance wanda ma shi kullum musulunci ba faɗa mana shi yake.
Na'am.
To ƙin da ake musu, duk wata alaƙa da za a yi wata ta mutunci ce kar a sa su a gida har sai sun bincika, a gaya musu ƙarara akwai abubuwan da muke gani yaran ka na yi, kai kuma ka ɗaure mishi gindi, da haka muka hana ya shiga cikin 'ya'yanmu, da haka muka ƙi kawo masa kaza na kaza.
Na'am. Mm.
To idan uba mai hankali ne ko uwa mai hankali ce, sai ga an tsama ɗansu daga cikin abubuwa na al'umma, za su dawo ga hankalinsu, za su gyara tarbiyyar 'ya'yansu. Tunda yanzu wani zamani ne ya kawo na rashin tausayi ko rashin hankali, idanun mutane ya rufe gaba ɗaya, kowa ta ina zai samu kuɗi. In kana da kuɗi ka gama ɗaukan komai, kai ne mai doka, kai ne mai faɗa aji, kai ne ba za a faɗa ba, kai ne mai dangi, kai ne mai masoya, kai ne komai da komai, ko da dukiyar nan ta kasance bi ghairi halal. Kun ga wannan ya zama wani ƙalubale da zai tamu al'umma, kuma a sannu sai ga wannan mai gurɓatacciyar alaƙar iya ƙoƙarin ya ɓata yayan al'umma, kuma ba za a iya masu magana ba.
Mm.
Da haka in an samu masu irin wannan, wato aka samu iya masu goyon bayan su, to ƙin su da za a yi da ƙyamatar su zai taimaka wa wannan area da kyau, wato unguwa ta gyaru ko loko ko da ake ciki.
Mm. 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 Unguwa. Na'am. Mm.
Ka gani? So haka a nan shine ƙin goya musu baya, wato ƙin yin mu'amala da su, ɗauke fuska daga gare su, shigo su guri a tashi a bar su, zai sa iyayen su ji abin ya dame su.
Mm.
An taɓa shiga irin haka a makaranta, muka samu yaran da mun zo a makarantar mu sun zo da abin da ba za mu iya ɗaukan su ba, sa abu mai tsada da sauransu. Da aka rubuta takarda muka aika a makarantar, sai muka ga iyayen ransu ya ɓaci.
Mm.
Sai aka je sai aka ɗauki yaran su zuwa makarantar. Suka buga suka ba makaranta, wato ba alfahari muke ba, mai samun tarbiyya da tsari da karatu kamar tamu. Su aka sai aka dawo su kwantsaran nan. Ina shigowa duba ajujuwa sai na gansu, na ce kai wayannan ba ka ce ai da su aka ce ku tashi ku tafi gida. Muka kora su gida, sai ga abun ya zo, yara suna ta kuka wai makaranta sun muka ce a ai ba za mu taɓa ka ba, ba za su iyaye ba su gyara tarbiyyar ƴaƴansu, ku kawo mana ku ƴaƴan su ɓata.
Mm.
Sai ka ce malama me nace, suna zuwa da abin da ƴaƴan talaka ba su da shi, kuma suna zuwa yayin da suka ga dama, ce ba zai yiwu ba. Suna sa abin sa mana uniform, ba zai yiwu ba. Take da aka zauna aka yi mitin aka gaya uban ga abubuwan da kansa iga cewa lalle wannan abu da wani abu da uwa, sai ga ashe uwa ce take yana shi ba su. Sai ga wannan hana su shiga cikin yaran ya je bayansa cikin damuwa da gaske, sai ga me zai dawo ya kan wannan tsari. To da duk al'umma in abu ta so aka unguwa za a yi wa masu irin wannan, za a yi nasara da kyau da su.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata, muna tattauna da Malama Fatima Nabilusi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Kun ji irin hanyoyin da za a bi idan ya kasance iyaye, wato iyaye ne masu goyon bayan 'ya'yansu a bisa halayyar da ba ta da kyau, matakai da za a ɗauka. Idan muka dawo daga sashen talla, wato za mu ji su kuma 'ya'yan ta wace hanya za a ɓullo musu. Za mu karɓi saƙon talla mu dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin Aika dukkanin bayanan da kuke buƙata, kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. To malama, idan ya kasance su kuma 'ya'yan su ne 'ya'yan da ake goyon bayansu, za ki ga wato mutum yana samun wani ƙwarin gwiwa tunda iyayensa suna goyon bayansa akan abin da yake, duk da kuma iyayen sun san cewar abin da yake yi ɗin ba mai kyau ba ne ba. Su kuma ta wace hanya za a iya ɓullo musu wajen jan hankalinsu ko kuma ɗora su akan hanyar da ta dace, tunda dai wato tunda aka ce 'ya'ya ne, lokacin da za su iya zuwa su yi mu'amala da waɗancan 'ya'yan mai tarbiyya ba tare suke ba, ko kuwa za a bar su ne su ci gaba da mu'amala da sauransu baki ɗaya?
To alhamdulillah, muna murna dawowa mu cikin wannan shiri.
Mm.
Abinda wato idan aka samu iyayen su goyon bayan su, abin din a makaranta ne, to a samu malami haziki.
Mm.
Kun san malami haziki wani wato mai fikira, wayayye ne.
Mm.
In an ce dan birni, ba fa dan birni na irin birni sai a'a, mun san su a Nijar su ce maka dan bariki ne kai, sai ka ji kai yanzu ana nufin dan bariki ko mutum mai iya abu mai tsari, amma an ce maka dan bariki sai ɗauka dan iska ne kai za to su a samu mutum wanda ya iya ma'ana mu'amala, to sai i jawo wa'annan yara ya fara nuna musu, kun ga abu kaza da yake faruwa, za ku ga an a makaranta ko wani abu ko a cikin wannan ko ɗan anguwa ne ana ware ku ba komai kaka ba.
Mm. Eh, lallai kuwa. Mm.
A gaskiya wannan abu da ake miki wance da wane ko wane da wance, nan gaba za ku ga abin nan illa ce a ciki. Sai a fara musu bayanin matakin rayuwa cikin dabara.
Ta cikin hikima. Mm. Mm.
Akwai mutuwa, ka wane domin yanzu ga wane ko wane, a ɗauko wani misali ya ce da su uwansu ya suka zama. Idan kun ga kun faɗa ne ko mahaifinku ya shiga muku ko wani abu yana ba ko ku zo abu na goyon ba radda babu shi ya za ku yi, ko kuma idan abin da ya kai muku faɗa hannun hukuma ya za ku yi, in akwai kuɗin karɓo ku an ɓata muku suna, an muku damage ɗinku. Ana gaya musu da hankali, domin ita nasiha tana karɓuwa ne bisa hanya ta hikima da dabara.
Mm.
Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ake ba akan annabi ne amma nuna cewa Qur'ani cewa yake cewa udu bismillahir rahmanir udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, sadaqallahu alazim.
Mm.
Aka nuna annabi haka, to kai kira shi udu, kai kira zuwa hanyar ubangijinka, ma'ana kai mai tarbiyya kai ba su kai kira ta hanyar bunika su haska musu gidansu shoran su, ma'ana ba irin kan zai gida ba. Kun ga kuna da kimar ku, amma sakamakon wannan kaza da kaza ja kun ga wancan tafiya da ku a kaga wannan zuwa tare da ka, to zance ake cewa ku bai kamata a wannan ɗinku ba.
Mm.
Ina so ku kula kuma ku zama cewa cikin ƴaƴan za a yi sha'awar tafiya su abu kaza ko wata mai karewa ne kaza da kaza. To ana kira haka nan ga zo musu da hikima kuma na musu wa'azin da za a nusantar zuciya, yau gawa ne, yau ya rayuwa ta kare da dama ka da ƙasar nan ga da waye yake shugaban ƙasa kaza ne yana ina, kun karanta kun gani, yau waye yake gwamnan kaza, yau yana ina, gashi nan, yau waye unguwar kaza, sai ta kawo musu hawa hawa. To ku ce haka rayuwa take. Ita wato ka ce ita ta ce musu ta rayuwa wata aba ce, tilkal ayyamu na nawulha bainan nas, haka Allah ya ce rayuwa ce yau ga wani gobe ga wani.
Mm.
Kuma wa'annan abu da ake muku idan kuka kai ga yin ƴaƴa, idan suka yi kaza kaza ku ji daɗi, a za ku so kaza. To a hankali ba a ce musu ƴaƴan marasa kirki ba ne, amma kuna kaza kuna kaza ina kaza, to zai sa sun gani a to mu ya za a yi wasu wani ga su su wani mu kuma ta iya mu.
Mm.
To a haka ana tsoratar da su, ana gaya musu idan ɗauke ɗauke ne ake ɗaure musu gidan su. To kun ga duk mutumin da ya ɗauki abin wani har ya kai lokacin da masa hukunci ai ba, Allah zai dinga datsa hannun shi ya kabari har sai an tashi alkiyama. Idan wani abu ne na maye, ka ce duk mutumin da ya sha wani maye haka za a tashi alkiyama yana faɗuwa yana gangara dutse da abin maye na hannunsa. Idan kuma wani abu ne ka je ka yi shi, ma'ana ko wani hanyar fasikanci ko kuma saman zina, haka za idan kai kana yaro za a ci gaba da maka bulala ɗari ɗari har a tashi alkiyama.
Mm.
To za a yi dinga musu abubuwa da hukunci da shi shari'a, kuma da musu wani lokacin iya da kyau wani lokacin yara a dinga ɗaukar su a kai su guraren da za su ga cewar shauran yan uwa su kai ziyara, Ga da yara da abu suke a tsare, inda aka tsare su ko gidan marasa masu matsala aka taɓa hankali ko abu, zai sa musu wani imani daga ciki.
Mm. Mm.
To da irin waɗannan abubuwa ana shishirya, to za a yi nasara. In aka samu irin waɗannan, to ana haka da izinin Allah ya samu.
Mm.
Don da yawa abin baƙin ciki, abin ciwo, za ka zage, za ka yi tarbiyya ka sosai.
Na'am.
In an fara samu wannan gurɓatattun iyaye, wallahi azimu sai an yi ma dimtu ka'iman cikin biyu ne. In baka iya hikimar wa'azin ba, za ka haddasa gaba tsakanin ɗa da uwa, ko kuma ka haddasa kai ƙiya tsakaninka da yaron, saboda baka ce babanka mutum banza, shi wa muka harka banza an dole wannan. Kuma ka ce shi ka ga kaza da ake yi, duk wanda iyaye suke zaka iyaye ne mutanen maza, ba iyayen kirki, ku dace da iyaye ba. Kaga idan yaron ma nasiha ya ɗauka, an samu wata matsala. Ta hikima ake nuna musu ba a taɓo kan iyaye. Sana ba a san ma iyayen su ɗaure musu gindi ba, amma abu da kake wani kaza abun kunya ne gare ka, ba tarbiyya ba ce.
Mm.
Ka duba gani ƴaƴan gida masu tarbiyya su iyaye na gari su suke hana su kaza, suna ci sa dora za ka tafarkin kaza, suna kaza. To jin wannan ce a to ashe ni ko iyaye ne ban dace da su ba. Sai ga yaro cin addu'a yana wa iyayensa da kansa, da kan zai fahimta.
Da kansa, da kansa wato zai fahimta. Mm. Mm.
Sai da aka ga cin addu'a yana kuma to malam ni wallahi ina so ina ni abin a ba ya kaga ko mene ba, ina ba kuma shi ga addu'a. In zai riƙo kare ka iyayen zai faɗa, ka hana shi faɗa. A ce a je kai addu'a, zan baka addu'a, kana ne zan maka addu'a, ka dai dage.
Mm.
Kaga Allah ya san mutanen kirki, Allah ya ba san mutanen banza.
Na'am.
Kuma ko ranar alkiyama annabi baya alfahari da mutanen banza sai mutanen kirki. To a nan sai kaga an fara karya wulagon yaron, ana kashi ƙasa ƙasa da shauransu.
To madalla, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. A wannan lokaci malama, ban san saƙon da kike da shi ba kafin mu gimtse bakin shirin tunda lokaci ya riga ya cin mana.
To masha Allah. To haka dai muka bakan yi ai wannan ko bayan an gama wa'azi kuma to wannan ina jin a baya kan mun yi magana mun yan wannan ɗin shi wa yake so organic ɗin na skin care na wancan shi wanda muka yi na mai muka yi wannan shi kuma sabulin sa ne.
Mm. Mm. Na'am.
Kun ga sabulin yanda yake haka suke a haɗe da man da sabulun, ce muku ana gyara jiki da shi, to shi ma da sabulin sa.
Mm. Mm.
Wannan kusan wato akwai mai akwai sabulu.
Akwai mai, akwai sabulu kenan. Mm.
Mace mai nema ta ƙirƙira mai gidanta mai nema ta zama mawa da take kuma amarya da ake shi da gyara.
Mm.
Kusan ma dai ma da bazawara ma tana shiga layi, amma bazawara sai kuma zawara yanzu ba masu ruwan tsiya ba kusa ba kuɗi ne, to ba kuɗi ake ba yanzu, hira ake yi mai tsawo. To sai a wannan ko da kiyan zama ta bazawara take zaune da kanta, ko tana teaching kuma tana ɗan aikin ta ko awara tana yi, za ta ga ta fita daga cikin wannan.
Eh.
Sai kuma wannan shi kuma wani muke masa take daka ɗan Nijar mai raƙumi, shi ya ƙunshi abubuwa da yawa da yake yi, yana gyara jiki da ƙarin gyaran wato mace da kanta da kuma kashe cututtuka.
Mm.
Duk kusan maganin ba kusan haka yake ɗauka a cikin akasarin su.
Eh. Mm.
Wannan shine tukuɗi na mata, shi ma dai haka.
Mm.
Wanda shi wannan ɗan kaɗan ma mace ta ci a bakinta ma ba a dama ba, wannan ya rage shauran bayani nata. To wannan kuma shi ma shine gadali, shi ma wanda ake amfani da shi saboda samun kashe cutukan da suke cikin mama da ƙara mai girma da kuma tattare shi guri ɗaya.
Na'am. Mm.
Akasari wacce suka yaye muka fi so su sha kafin sati 2 da yaye take fara sha, sai ta yaye suna lafiyar Allah ba tare da ta samu wata matsala ba. Amma kiyaye haɗiyar wani abu da yake na ƙwaya da ake ci dai, ba sai na faɗa sunan maganin ba, saboda wanda ake shan shi yana zama mace tana fitsari da mama ya zama fata ya ta shan magani bai ba. Abin da ake so bayan ta je ta yaye kar ta wuce yan fadar ya ishe ta haka.
Na'am.
Yawwa. To wannan shi kuma turaren amarya na arusa marfu, gani shi da bahurul arus na amare ne shi ma.
Mm.
Yan kafa a kai ta yan kayan jikin da ake da kuma za a tafi wajen ɗakin da mai gida, shi ma ana turare jiki yana ƙara masa darajoji.
Mm.
Yawwa, shi ma wannan shi ne, shi ma na tukuɗi ne irin wancan.
Na'am.
Sai wannan wato duhuni sihir wal jin, wanda an aka saka shi ma in muna aikin sa gina ma ga mutane suna fita da gudu, duk masu aljanu da muke aikin sa ba sa shigowa, ba sa son shi gaskiya in muna wannan ɗin shi da shi ya gani.
Mm. Eh.
Amma kuma yana da abu sosai, ko ciwo ne ba a gane kansa ba, ake tunanin iska ne ko sihiri, shi ake shafa kuma insha Allahu rabi za ga an samu waraka sosai. Akwai wasu irin ciwon za a ce wasu kamar an wayi gari da shi, in dai an likita ya sha wahala ba a gane ba, to duk da wa'ina ko mugun tsananin ciwon kai da ake fama da shi, ko kuma yawan firgita da razani ko ga yara ne, da wannan ake amfani.
Mm. Mm. To muna godiya sosai.
Da fatan Allah ya sa mu dace.
To amin amin. A lambar da za a fara kira, bari mu fara faɗar ta maza tun da arrijali qawwamuna ko. A
Allah Allah ne ya ba su.
07035853711, lambar da maza za su iya kira a domin neman magani kenan. Akwai kuma lambar da mata za su iya kira, mata kawai, ita ce 07066051830. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba kuma idan Allah ya kai mu.
Amin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب ولا حول ولا قوة الا بالله. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To kun ji sirrin ma'aurata kenan, shiri da muke tattaunawa akan matsaloli da akan iya fuskanta a yayin zamantakewar aure da kuma zamantakewa ta mu'amala baki ɗaya. Malama Fatima Nabilusi Bako MFR, wato malama ta sallah, ita muke tattauna da ita a cikin wannan shiri. A madadinta da waɗanda suka sada mu da ku, Khadija Ahmad, Mina Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Salam.